أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله حق قدر العظيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum. Insha Allah yau a cikin darasinmu na uku za mu ɗora a cikin karatunmu na fassarar diwani wanda zai rinka zuwa muku a tashar mu ta Najmul Huda da ke YouTube duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare. In ba ku manta ba, mun tsaya a bihina lakulul anbiya'i, za kuma mu tashi rasulun minal maula. Shehu ya ci gaba da cewa rasulun minal maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallam rasulun manzo ne minallahi minal maula daga Allah. Wa Adamu lam yakun, tun kafin Annabi Adamu ya kasance. Hadisin da shugaba sallallahu alaihi yake faɗin kuntu nabiyan wa Adamu bainal ma'i wa tin yana nan. Wato na kasance annabi tun Annabi Adamu yana tsakanin ruwa da tabo. Shi ya ce wa ya baƙa manzo Allah sallallahu zai wanzu rasulan yana ma'aiki da'iman titir wa mu'azzama kuma abin girmamawa. Wannan baiti akwai abin nazari a ciki. Sauran annabawa duka suna da ƙasaita da buwaya da martaba, amma sai idan Annabi Muhammadu baya nan. Daga zarar Annabi Muhammadu sallallahu ya zo, to fa su sun tashi daga annabawa. Wannan shine sharaɗin da Allah ya ba su. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum ko atainakum, bisa bambancin ruwaya. Lama ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Sharaɗin kenan. Dole sai dai in Annabi Muhammadu baya nan. In yana nan to shi kaɗai ne annabin, su kuma mabiya ne na annabi ba kuma annabawa ba ne ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ci gaba da cewa fanash atuhu kanziyatul haqqi wahdahu lidhaka atana qasiman wa muqassima. Rayuwar manzon Allah, tashinsa, wato da ya rayu shine ya taskace kanziyatu kenan, ya taskace alhaqu Allah kenan, wahdahu ya zama shi kadai. Ma'ana ba dan Annabi sallallahu alaihi ya rayu da an ta bauta wa gumaka, amma rayuwarsa da kiransa da da'awarsa yasa aka bauta wa Allah shi shi kadai. Lizaka shi yasa ya zama mana lizaka, saboda haka atana ya zo mana qasiman, yana mai rabawa, wa muqassima kuma abin da ake rabawa din. Shine mai rabawa kuma shi ke raba, shine abin da ake rabawa din. Shi ya zo yana rabar rahamar Allah, kuma daɗa dai ɗin shine rahamar Allah. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin sallallahu alaihi wasallam. Shi ci gaba da cewa fa'ayu jami'ar rusuli ayu Muhammadin faminhu ilai kullu sha'nin mu'ammama. Dukkanin wata mu'ujiza da ka gani ta dukkanin jami'ar rusuli, ma'aika baki ɗayansu, wannan ayoyin dukkansu da ka gani ayoyin Annabi Muhammadu ne, aro aka ba su. Me yasa? Fa minhu ilaihi kullu sha'anin mu'ammama. Kullu sha'anin mu'ammaman, dukkanin sha'anoni gaba ɗayansu, to fa minhu daga annabi ne suke, ilaihi kuma zuwa ga annabi ne za su. Komai da ka gani na Allah daga annabi yake, kuma zuwa ga annabi makomai shi take. Saboda idan komai zai sami wani abu daga Allah, to ta annabi zai samu. Idan komai zai tafi zuwa ga Allah, to ta kan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai haura. Kuma in kauce nan, shugaba sallallahu alaihi wasallam shine jawharatul kamali, jauharin nan da aka yi komai da shi. Wannan ko mutane sun yadda ko ba su yadda ba, annabi ne hasken Allah da kuma aka yi komai daga wannan hasken. Nan za mu tsaya. Ɗan uwanku a Allah, masoyin manzo Allah, Sharif Al-Musaddiq, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.